Shugaban ƙasa da gwamnoni da jami'an tsaro su sani ba su isa ba, ba su da iko su hana mutane zanga-zanga. Mutane suna cikin matsin rayuwa, suna da 'yanci su fito cikin lumana su faɗi damuwarsu. To, abin da ya faru a watan Agusta mai zubar da jini da raunuka da ɗaiɗaita rayuwar mutane. Jami'an tsaro sun yi amfani da ƙarfi da ya wuce doka, domin akwai ƙarfin da ya wuce ƙima. Sun yi amfani da ƙarfi da ya wuce ƙa'ida, ya saɓa doka wajen kisa da raunatawa da jikkatawa. Iyalai da yawa sun rasa 'yan uwansu da 'ya'yansu. Akwai wadda ma tana da yaranta biyu, matashiya, sun kashe ta. To, mu muna ganin cewa ba wanda ya isa ya kashe wani sai bisa doka. To, wannan kisan da aka yi ba bisa ƙa'ida ba shine muke so a tabbatar da cewa jami'an 'yan sanda da sauran jami'an tsaro da suka aikata wannan kisa duka a yi musu hukunci bisa doka.
Mutum nawa aka gano sun mutu?
To, Mun gano Mun gano akan cewa an kashe mutane aƙalla mutum 24, amma mun yi imani akan cewa yawan mutanen da aka kashe ya fi haka.
Jihohi nawa abin ya shafa?
Sannan kuma yawancin waɗanda aka kashe, aƙalla mutum 12 a Kano ne. Sauran jihohin sun haɗa da Katsina, inda aka kashe mutum ɗaya, da jihar Niger, inda aka kashe mutum uku, sannan kuma da jihar Borno, inda aka kashe mutum uku, da dai sauransu. Saboda haka mu mun yi imani akan cewa mutanen nan da aka kashe bai kamata jininsu ya zuba a banza ba. Waɗanda suka aikata laifin kisan su dole a yi musu hukunci, ko ana so ko ba a so. Kuma mun zo mun faɗi wannan abin ne domin mu jaddada wa gwamnatin Najeriya da jami'an tsaron Najeriya su sani cewa ba su isa su hana yin zanga-zanga ba. Zanga-zangar lumana 'yancin mutane ne, kuma ba su isa su hana ba. Muna gaya musu, shugaban ƙasa da gwamnoni da jami'an tsaro su sani ba su isa ba, ba su da iko su hana mutane zanga-zanga. Mutane suna cikin matsin rayuwa, suna da 'yanci su fito cikin lumana su faɗi damuwarsu. Mutane ba su da ruwa, ba su da wuta, ba su da makarantu, suna da 'yanci su fito su faɗi abin da yake damun su, kuma dole ne a share musu hawaye, ba wai a kashe su ba.
Idan wannan rahoto ba a yi wannan abu a kai ba, me Amnesty International ta kudura?
Amnesty International tana da matakai da yawa. Na farko, za mu sanar da duniya akan cewa jami'an tsaron Najeriya 'yan kama karya ne kuma babu ruwansu da doka. Sannan za mu ƙoƙari mu sa ƙarfi akan cewa sai mun gano su waye suka ba da umarnin a kashe waɗannan mutane. Mu za mu iya tsayawa tare da wasu.